Al'ummar jihar Kano, muna kira gare ku da iyaye da masu ruwa da tsaki. Wannan gwamnati ta gaza, domin gwamnan da bakinsa ya fito ya faɗa ya ce shi fa ya riga ya zama confused, babba ɓarawo, ƙarami ɓarawo, ba babba ba yaro. Ya ilahi, in har gwamna zai fito ya faɗi wannan, yanzu kuma ga hujjojin da muka fara bibiya, muna ana tonon asiri, har aka zo akwai badakalar kwamishina ya je ya karɓi dala 35,000, aka ce ya je ya nemi beli, an fitar da ɗan ƙwaya da shaye-shaye. Gwamnatin gaba ɗaya ba sense of direction. Gwamnati tana rigima da masarautu, ta zo ta rushe. Gwamnati tana rigima da talakawa. Duk inda ka sani a jihar Kano yanzu rushe gidajen mutane suke saboda ƙarfin bawa. Ka dawo shamaki na gidaje sun barje Kano gaba ɗaya, an rasa ina za a sa gaba, hanyoyi babu na fita, babu na shiga a cikin damuna.
Lokacin da kuka yi taku gwamnatin
Ƙwarin gwiwa.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shigo amma.
Aman shi ma ina taya shi murna, Ganduje ai ya zama nagari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce bayansa.
Gara da aka jam'iyyar kace ba.
Ƙwarai kuwa, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin a.
Loko da saƙo Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, ɗan fakijin wannan yaron wannan.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya yarda zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce a.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar jihar Kano, mai ta kanmu. Na farko dai an riga gwamnatin Abba Gida Gida da Kwankwaso sun riga sun rusa zaman lafiya a jihar Kano domin ɗaure 'yan daba da 'yan sara suka gindi. Babu wani tafiyar da gwamnati da za a yi babu zaman lafiya, ba kwanciyar hankali ga al'umma, sannan ana cikin fargaba, sannan a ce akwai gwamnati. Yanzu dai kuna ji CDS na ƙasa ya ga abin da yake faɗa, Christopher Musa ya ce kowane ɗan ƙasa ya tanadar wa kansa hanyoyin tactic da zai iya kare kansa. Saboda haka ina kira ga mutanen jihar Kano akan maganar tsaro da harkar daba da shaye-shaye da sara suka, kowa ya ta kansa ya kare kansa.
Amma wannan ba kanku kake daɓa wuƙa ba tun da gwamnatin tarayya harkar tsaro yake?
Ina gaya muku akan matsalar jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ita take da ɗaurin gindi, ta ɗaure wa'annan matasa gindi domin su haifar da wannan matsala, domin bata samar musu da abin da za su kare kansu ba. Ina jajanta muku akan bala'i da yake faruwa na yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin jihar Kano. Yanzu haka Allah ya tona asirinta, aka samu wai protocol fa, protocol na gwamna mai saukan baki, an samu naira dubu dubu miliyan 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 6,500 a akawun ɗinsa.
Magana ake ta zargi ba an samu ba ne.
Ba fa maganar, ba maganar kwamishinoni ake ba. Na farko ina son tabbatar da al'umma, abinci aka kawo wa talaka jihar Kano, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo a raba talakawa, suka sace abincin. Aka kawo takin zamani tirela 200, suka sace takin zamani. Sakataren gwamnati, muna miƙa maka godiya da Allah ya sa ka gane, Allah ya cire ka daga cikin bala'i, ka fito mana ka kawo mana doziya ta cewar Madugu yana sace naira biliyan 2 daga akawun ɗin gwamnatin jihar Kano. Kafin a yi wannan, ni na jagoranci yaƙi da cin hanci da rashawa a gwamnatin da na bankaɗo kes ɗin Novomed, kuma na yi bayani a kafafen yaɗa labarai, na ɗauko shugaban yaƙi da harkar ɗa'a ma'aikata, na kawo shi har jihar Kano. Aka rufe akawun ɗin da ake ɗauke wa mutanen jihar Kano da talakawa a local government naira miliyan goma goma, sama da miliyan 440 a duk wata. Wannan shine fa tonon asirin da yanzu muka gano akawun ɗin da ake turawa na kazo na zo da mai duniya. A yanzu a binciken da hukumar ɗa'ar ma'aikata ta yi, sai ta gano akawun ɗin nan fa da ake amfani da su na money laundering, su ne yanzu ake zargin wannan protocol yana da hannu da alaka da wayannan wurare. Kar fa ku manta an samu badakalar scholarship daga naira biliyan 1 da miliyan 400 a shewa safarin aiki.
Amma zaitawa idan kuka shiru kuka naɗa hannunku, gwamnatin tana ƙoƙari. A baya ma da an ji ai matakan da gwamnan ya ɗauka ya ce zai bincika.
Ta ina take ƙoƙari? Ana bayo, ana baka ruwa, ana yanka kafa ka yana zubewa. Duk bannan da ake, abin takaici. Wai yanzu fa gwamnatin jihar Kano ta cinye budget ɗinta, tana nema ta tafi supplementary budget. Ya ilahi, akwai tunani a nan? Akwai hankali a nan? Manazarta da makusanta a al'ummar jihar Kano, muna kira gare ku da iyaye da masu ruwa da tsaki. Wannan gwamnati ta gaza, domin gwamnan da bakinsa ya fito ya faɗa ya ce shi fa ya riga ya zama confused, babba ɓarawo, Ƙarami ɓarawo, ba babba ba yaro. Ya ilahi, in har gwamna zai fito ya faɗi wannan, yanzu kuma ga hujjojin da muka fara bibiya, muna ana tonon asiri, har aka zo akwai badakalar kwamishina ya je ya karɓi dala 35,000 da ake zargin sa da hukumar farin kaya ta zarge shi a kai. Yau aka da ƙyar aka ce ya je ya nemi beli, an fitar da ɗan ƙwaya da shaye-shaye. Kaga kenan suna da alaka da wa'annan masu matsalolin. Gwamnatin gaba ɗaya ba sense of direction. Gwamnati tana rigima da masarautu, ta zo ta rushe. Gwamnati tana rigima da talakawa. Duk inda ka sani a jihar Kano yanzu rushe gidajen mutane suke saboda ƙarfin bawa da basirarsu ta toshe.
Amma zai ta idan kuka yi haƙuri.
Ka dawo kasuwanni, abin da ake musu kenan. Ka dawo shamaki na gidaje, sun barje Kano gaba ɗaya, an rasa ina za a sa gaba. Hanyoyi babu na fita, babu na shiga a cikin damuna.
Lokacin da kuka yi taku gwamnatin fa irin wannan ma ba a ji Zaitawa.
Ya ilahi, ina so in gaya wa gwamnan jihar Kano, wallahi al'azim, wannan tafiya da ake yi akwai kurakurai da lam'a a tare da kai wanda ba za ka iya ba, domin kai ka rantse da Alkur'ani za ka riƙe amana mutanen jihar Kano.
Rufewa kuke yi ba a ji.
Amma tun da wuri, tun safiya farko, duk ka sauka daga layin amana da ka rantse da Alkur'ani. Kuma ina son tambaye ka, me dalilin da sa an ka kama hannun mutum kake masa haka? Maganar inda tana neman ta tabbata. To muna so mu sanar da mutanen jihar Kano, a jiya Madugu ya keta hazo saboda firgici, ya shiga gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Madugun nan na Kwankwasiya muke magana, ya je yana neman alfarma a wajen Malam Ibrahim Shekarau. Muna gaya maka, mu ba ku da sirri a cikin gwamnati. Abinda kake so ka shiga ka koma PDP, ka je ka yi wa Jonathan Goodluck mataimakin shugaban kasa, to ya kamata ka sani a Jonathan da mutanensa sun faɗa wa duniya cewar ina gaya maka, sun faɗa kai ka kayan musu da gwamnati, kai ka kada Jonathan.
Zai ta kun firgita kenan da haɗin da za a yi.
Yanzu kuma loyalty da ka samu labarin Malam Ibrahim Shekarau zai wa Jonathan Goodluck mataimakin shugaban kasa, shi sa da ka kore shi daga APC yanzu kake so ka koma gindinsa, ka yi man wayo, ka koma jam'iyyarsa, ka ƙara korarsa. To Malam Ibrahim Shekarau, kaka yadda dukkanin
Zaitawa, tsorata kuka kenan saboda kuna ganin kila in suka haɗu za su iya kawo ƙarshen gwamnatin ku.
ai shi jarfa ne, ai Kwankwaso jarfa ne, Kwankwaso annoba ne. Abin duk da aka bari na legacy na jihar Kano tun daga kan Malam Aminu Kano da ya zo ɗora Kano akan tarbiyya, ya ɗora ta kan ci gaba, ya ɗora ta kan yanci, to Kwankwaso ya zo ya shafe wannan. Muhammadu Abubakar Rimi, abin da ya zo wa jihar Kano na ci gaba na ayyuka, Kwankwaso ya zo ya ce sai ya shafe su.
Amma ya shafe a ciyar da jihar gaba ko kuma siyar da siyasar gaba.
Abin da Sabo Bakin Zo ya zo wa jihar Kano ya ce sai ya shafe su. To yau dai ina so in gaya maka, Kwankwaso ya haɗa da sartse, domin ba ta magana Abba Gida Gida ake ba. Ni na sani Abba Gida Gida wallahi ba shi ne ɗan takarar Kwankwaso 2027 ba. Amma abin da nake so mu gaya wa al'ummar jihar Kano su sani cewa duk abin da suke na sirri, mu a tafin hannunmu. Shi yasa muke goyon bayan, muka goyi bayan Barau Jibrin, Allah ya kaddara ya zama deputy senate president, kuma ya kawo arewa, ya kawo jihar Kano duk ci gaban da ake buƙata domin inganta rayuwar 'ya'yan talakawa. Farko a ɓangaren ilimi, ya kawo university a Kabo, ya kawo, ya bai da college a Bichi ta koma university, ya bai da FCE ta zama university, sannan ya kawo Northwest Development Commission wacce za ta zo ta duk warware matsalolin harkar kasuwanci, harkar hanyoyi, harkar ci gaban al'umma a jihar Kano da arewacin Najeriya, irin matsalar rashin tsaro da ake fama da ita. Kuma ita ce yanzu gwamnatin jihar Kano take so ta gadar da 'ya'yanmu su zama 'ya'yan sara suka da daba da kuma ɓatanci da rayuwar al'umma.
A wannan ɓangaren shi Sanata Barau a matsayin shi na biyar a Najeriya, Zaitawa, wanne ƙoƙari ya wurin magance wannan shi Barau ɗin?
To daga ƙarshe dai yanzu gashi nan, to ai lokaci ne kuma kowa da damarsa. Yanzu a just little time da muka jarraba shi ya zama deputy senate president na biyar a Najeriya, ga irin gudunmuwa da ya kawo wacce ba taɓa samun wanda ya samu dama a arewa ya yi abin da ya kamata ya yi kamar Sanata Barau Jibrin ba. Shine dalilin da yasa nake jan kunne, nake jan hankalin jam'iyyar APC su sani kalubalen mu Kwankwaso ne, babu ruwanmu da wata rigima cikin gida. Na rantse da Allah, daga yau na taka mata burki, kuma zan kai ziyara ga dukkanin masu ruwa da tsaki. Mu muke jagorantar rigimar nan. Duk wani shege da ka sayar APC bai kai ni ba da gudunmuwa domin a kai ga wannan gwamnatin ƙasa ba. Wallahi in na ƙara jin wani gida ya tura wani yaro a je a zagi wane ko a zagi wane, na rantse da zatan Allah sai na gaba da gaba da shi jagoran, kuma na ci mutuncinsa kowaye. Kun san halin da muke ciki, kun san bala'in da Kano take ciki, kuma ba za mu bari mu ƙasar mu kai wannan gwamnatin da ta zo take zalunta al'umma ta haifar da matsalolin da we are living in a time of ƴaƴan mu gaba ɗaya suna university, ƴaƴan talaka suna cikin bala'i. Ba zai yi ba wallahi lazim.
Ai an ce idan an ba wa Barau ɗin ba zai iya ba, shi sa kila suke yaƙar abin.
Mun shiga siyasa ne domin mu kare mutuncin al'umma. Wala Ganduje, wala Gawuna, wala Barau Jibrin, wala Abba Bichi, wala Alasan Ado Doguwa, duk ina da access su. Ina kira gare ku, ku jawo wa yaran ku kunne a tsaye da wannan matsalar ta zage-zage da ake. Mu fuskanci kalubalen da Kano take ciki, mu fuskanci wannan gwamnatin adawa wacce take zalunta talakawa, take fakewa da amana, amma maciya amana sunanta. Kuma ina son tabbatar da al'ummar jihar Kano, wallahi alazim, wallahi alazim, wannan gwamnati da suke kiran kansu da amana Ba masu amana ba ne, maciya amana ne. Shi yasa Allah ba zai ba su su zauna lafiya ba. Kuma yau ɗin nan ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano, ku sani ƙarshen alewa ƙasa, tafiyar Kwankwaso jam'iyyar PDP ta zo jabbal kalam, ba zai iya ma tafiya ba, domin mu mun san bala'in da yake gabansa tunda ba shi da jam'iyya. Kuma in an shiga zaɓe a wannan kadamin da muke ciki, idan North West Development Commission ta kawo ayyukanta, to ina mai so in tabbatar muku wallahi za ku gane aikin baban kurege ake a jihar Kano. Saboda haka kukan kurciya jawabi ne mai hankali shi ke ganiya. Mu haɗa kanmu, Allah ne cewa ata sabo bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma idan muka ci gaba da raba kanmu, kowa yana ganin ya isa, za a yi mana irin ta ANPP a 2011 da ta faɗi zaɓe, ba tsuntsu ba tarko. Shi kuma da buƙatarsa kenan yadda Biden ɗin ragowar Anas, shi kuma ya taking credit, ya ga ya sosa ya kasa shigowa APC, kuma ba zai iya shigowa ba da yardar Allah. Duk abin da yake kullawa, wallahi kifi na ganin ka mai jakoma, kukan kurciya jawabi ne da hankali shi ke ganewa.
To menene saƙon ka na ƙarshe?
Na bai wa Abba Kabir awa 44 ya gaggauta cire wannan protocol din, domin wallahi azimu Abdullahi Rogo ba za mu ƙyale shi ya ci banza akan wannan bincike da zai zo gaban kotu ba a kansa. Ya zama wajibi mai girma gwamna, in dai ba da akwai alaka tsakanin kai da shi, kana da masaniya akan wannan kuɗi da aka zuba akawun ɗinsa ba, to ka gaggauta cire shi a awa 48, domin mutanen jihar Kano yanzu suna ta rudu. In har wannan advisor zai saci, za a ce an samu biliyan 6 da miliyan 500 a akawun ɗinsa, to ragowar ina kuɗin jihar Kano, ina kuɗaɗen da gwamnati ta karɓa, su ragowar kwamishinoni da advisor suka fi ƙarfinsa, ina nawa ne a hannunsu? Wannan shi ne abin da muke so mu ka gaggauta cire shi, domin kada wannan zargi ya tabbata kana da hannu a ciki.